Ƙaryata cewa za a tashe su suna cikin rikitaccen al'amari. Akwai hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ba da labarin wani mutum wanda shi a rayuwar shi ba shi da aiki sai saɓon Allah. Kullum saɓa wa Allah yake, har tsufa ta cin mishi. Sai ya tara 'ya'yan shi ya ce, "To kun gani fa, girma ya zo, zan iya mutuwa a kowane lokaci, amma ina sanar da ku ni kan tsakanina da Allah akwai matsala, dan bani da wani aikin alkhairi, kullum sabon Allah nake. To ina tsoron in na mutu Allah ya kama ni ba zan share ba. To zan yi duk dabaran da zan yi kar Allah ya kama ni." Shi a wayon shi kenan. Sai ya ce wa 'ya'yan nashi, "Idan na mutu kar ku kuskura ku binne ni." A Najeriya nan na ga wani mutum an saka a social media wanda za ka mamakin irin baƙin jahilcin da waɗansu suke ciki. A wani ƙauye ne, ya ce wa shi ya gaya wa yaran shi fa in ya mutu kar a binne shi, wa a ɗora shi a saman bishiya, saboda yana jin tsoro idan mala'iku suka kama shi zai samu matsala. To kaga labarin da annabi ya bayar gashi muna ganin shi zahiri a yanzu. Wa ya ce a gina wani abun nan mai kyau a ajiye shi. To saboda haka wannan mutumin sai ya ce wa 'ya'yan shi, "Idan na mutu kar a binne ni, a samu gawa na a ƙona. In aka ƙona sai na yi ƙurmus, a maida ni toka, sai a ainihin watsa cikin teku. Shi kenan kun ga Allah ba zai kama ni ba." Abin da ya gaya wa yaran shi kenan. To su kuma suka zartar da umarnin mahaifinsu. A kwana a tijo kwana ya ƙare, suka ce, "To dama babanmu ya ce idan ya mutu ga wasiyan da ya bar mana, mu ƙona shi sai ya zamo toka, a ibi tokan a je cikin teku a watsa tokan, ruwa ya tafi da shi, shi kenan Allah ba zai kama shi ba." Da aka aikata wannan abun, suka ɗauko gawa suka ƙona, suka ibi toka da abubuwa suka je suka watsa cikin teku. Annabi ce ana watsawa cikin teku Allah na tada shi. Allah ya tattara wannan tokan da komai da gawayi da menene mai da shi mutum da izinin Allah subhanahu wataala, da kun fai kunu, cikin sakan ɗaya kawai sai ga shi hannun mala'iku yana zazzare ido. Allah sai tambaye shi, "Me yasa ka aikata wannan abun?" Sai ce, "Saboda tsananin tsoron ka ya Allah, ai bani da kirki ne, na san ban kyauta ba, duk yadda za a yi ne in gudu saboda ina tsoron haɗuwa da kai. Na san in na haɗu kan kwana na ya ƙare, yau kuma gani a hannu." An fahimci wannan abin da kyau? Wata wani an kai shi asibiti, bai tun da yake yana cikin ƙauyensu can cikin wani, bai taɓa zuwa birni ba, sai rashin lafiya ya kama shi, ya dogon suma, aka ɗauko shi aka kawo shi asibiti. Labari ne cikin wani irin littattafan labarun nan. Farka wanda zai yi daga suma, ya ga likitoci da nurses a tsaye a kan shi da fararen kaya. Kusan farin kaya suke sawa. Sai likita ya tambaye shi, "Me sunanka?" Ya ce, "To a duniya dai sunana wani, amma anan sai abin da kuka ce." Wani babbar bare ne wannan abin wai. To shi ne shi wannan mutumin sai ya ce ya aikata haka ne saboda tsoron Allah. Allah ya ce, "Na gafarta maka." Kun ga Allah kenan ko? Duk abin da ya yi ne saboda mai? Saboda tsoro. Allah ce, "To gafarta laka, na gafarta maka saboda tsoro na da kake ji." Amma ire-iren waɗannan labarin annabi ya ba da su ne sun faru a zamanin baya tun kafin shi ma a turo shi. Kar yau ka zo ka mutu ka ce ka yi ma irin wannan, saboda Allah ya gafarta maka. In ka faɗa ma ba za a yi ba. Allah ya ce